العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a cikin wannan majalisi mai albarka a wannan yammaci na ana ake sa? An samu da shi. A wannan yammaci na ranar Talata a 25 ga watan Rabiul Awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya daidai da 10 ga watan 10, shekara ta 2023 miladiya. Mun haɗa wannan masallaci ba don kuma sai don mu sada zumunci. Haɗuwa a social media, la'alla ko muna haɗuwa a TV, to kuma sai Allah maɗaukin sarki ya ƙaddara cewa mu haɗu fiska da fiska don mu juna nasiha da kuma tunatarwa akan ka'idar wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ka'idar cewa a yi tunatarwa da wa'azi don tunatarwa da wa'azi suna amfanar muminai ne. Shi mumini kullum wa'azi amfanar sai yake yi. Abu na biyu da zan faɗa shi ne ba wata kalma da nake tunanin za a ji ta a gurina wanda ba a taɓa jinta a wannan majalisin ba. Kawai dai abin da nake kalla, mun haɗa a nan gurin a matsayin zumunci, ɗan uwantaka ta addini, sai mu tunatar, la'alla wata rana Allah maɗaukin sarki fatanmu shine ya tara mu a gidan aljanna haka. Da haka abin da aka ji na yi na daidai, wannan taimako ne daga Allah. Idan Allah ya so kai daidai sai ma muwafaka, sai ka ringa faɗar abubuwan da suke daidai kuma suna yin tasiri. Amma idan an ji kuskure, to wannan daga ni ne, la'alla ma daga shaiɗan. Dalili dama malam ya tabbatar, ya gaya muku ya ce ni barista ne ko? Kaga ɗan boko ne ba malamin addini ba. Eh mana, ni ɗan boko ne, an jinjina ni a primary da secondary da diploma ta da digiri na da law school da masters, an ce nan din na iya. Amma dai wannan na addini, to muna fatan Allah ta'ala ya sa mu koya kuma Allah ya sa mu iya. Nasihar da zan mana wani hadisi ne da ke cikin Al-Mu'jam al-Awsat na Imam Tabarani da kuma Al-Mustadrak na Hakim, wanda Hakim ya ce hadisi ne sahihi kuma Zahabi ya mai muwafaka. Sheikhul Albani ya inganta wannan hadisin, haka Al-Haythami ya inganta shi. Duk da wasu daga cikin malamai saboda cikin isnadinsa akwai Zafir ibn Sulaiman, kamar irin su Ibn Adi da kuma Ibn Hibban, suna ganin cewa wannan bawan Allah da'ifi ne, saboda haka wannan hadisin da'ifi ne. Amma sai dai Imam Ahmad da Yahya ibn Ma'in da Abu Dawud suka ce a Zafir bai da matsala, da haka dai hadisi ne sahihi. Wannan hadisin an rawaito shi daga sahabi Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mala'ika Jibril ne ya zo gurina. Da ya zo gurina ya ce zai mun waɗansu wasiya guda biyar. Ya ce ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zan ma wasiya, zan ba ku wasu wasiyoyi. Malamai suka ce idan ya kalli wannan wasiyar, al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzala sallallahu ake gayawa a matsayin shi ake wasiya, amma abin da ake nufi shine al'ummarsa, wanda kuma Qur'ani yana cike da irin wannan misalan. Misali da Allah ya ce walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Cewa mun yi ma wahayi, mun yi wa annabawan da suka zo kafin kai wahayi ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, da za ka yi shirka da duk mun ɓata ayyukanka, da ka kasance daga cikin waɗanda suka yi asara, ma'ana da ka kasance daga cikin 'yan wuta. Malaman tafsiri suka ce eh, wannan maganar an faɗa wa Annabi sallama, amma ana nufin al'ummarsa.
Dan Allah cikin iliminsa na gaibu ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai taɓa yin shirka ba. Da haka Allah ya ce da shi balillahi fa'bud wa kun minash shakirin. Allah kaɗai zaka bautatawa, ka kasance daga cikin wato masu godiya ga Allah. Abdullahi dan Abbas gurare da dama in aka yi magana ash-shakirin yana fassara su da al-muwahhidin. Ma'ana duk wanda ya gode wa ni'imar Allah zai kadaita ni'imar Allah. Shi yasa wancan gurin na Suratul Araf shi ma suke mai da shi da ma'anarsa shine al-muwahhidin. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin, ay wa la tajidu aktharahum muwahhidin. To da mun kalli wannan, na daga cikin wasiyoyi guda biyar da mala'ika Jibril ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wasu daga cikin malamai suna ganin al'ummar su aka yi wa. Manzala sallama, mala'ika Jibril sai ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ish ma shait fa innaka mayyit. Ka rayu iya tsayin yadda ka ga dama, ka rayu duk yadda ka so ka rayu, to ka sani kai dai mai mutuwa ne. Mana duk tsayin rayuwar da za ka yi, duk yadda za ka rayu dai ƙarshen ka shine mutuwa. Mana wannan ba wai ana gaya ma cewa wai dan kai rayuwar da ka ga dama ba ne. A'a, daidai yake da faɗin Allah ta'ala, wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Nan ba wai so ake wai an baka damar kai kafirci, a'a. Wannan dan ba a baka dama, shi sa ƙarshe Allah ya ce inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahata bihim suradiquha wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhl yashwi al-wujuh bisa sharab wa sa'at murtafaqa. Dan ana ma imani ake so kai. Nan ma da aka ce ka rayuwar da ka ga dama, ko dai ta ɗauki tsayi, wannan na nufin duk shekarun da za ka yi, da za a rayar da kai shekara 1000 bayan shekara 1000, to wannan ba zai hana ka mutu ba. Wannan ba zai hana ka. An samu annabin Allah shekarunsa 1000 ya bayar da wasu adadi a ciki, da aka zo za a karɓa ya ce ai lokacin bai ba, aka ce ka manta ka ba wa ne. Ko da daidai bayan gashin tinkiya za a baka na rayuwa, wata rana sai ka mutu. Shi yasa dan ka tabbatar za ka mutu, Allah Tabaraka wa ta'ala cikin littafin sa yake ta gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa sai ya mutu. Yana cewa innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Lalle kai mai mutuwa ne kuma su ma masu mutuwa ne. Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Ba wani dan adam da muka samu ya dawwama a bayan kasa, to da suke burin ka mutu, to dan ka mutu su dawwama za su. Wani ya ce law kanat ad-dunya tadumu li wahidin lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. Da ce akwai wanda zai dawwama a duniya, to da manzal sallama ya kasance a raye kuma wanzazze. Wannan yana ma cewa dole sai ka mutu. Shi yasa ka ce aish ma shi'ta fa innaka mayyit. Wannan in ya ɗauki tsayin rayuwa kenan. Idan kuma ya ɗauki kaifiyar yadda za ka rayu, to abin da hadisin yake so yana ma shine ka rayu a matsayin mutumin kirki, saboda mutuwa za ka. Wai wani ya ce mana albaqa'a takallubu shams wa gurubuha min haythu la tumsi. Abin da ya hana dan adam ya dawoma shine rana ta fito ta gabas ta faɗi ta yamma. Wata ran in ta fito ta gabas kafin ta faɗi ta yamma, to ka tafi lahira. Wata ran in ta faɗi ta yamma kafin ta fito ta gabas kuma ka tafi lahira. Wannan haka ake rayuwa. In ana nufin kaifiyar da za ka rayu, abin da zai sa ka rayu kai nasarar rayuwa shine biyayya ga Allah. Biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, da'a ga Allah, da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yasa za ku ga Alqur'ani kullum idan zai gaya mana yan aljanna, to requirement guda biyu yake magana. Abubuwa ne guda biyu. Na farko dai imani. Imani babba a matsayin ka zama musulmi mumini. Imani kuma da ma'anar ikhlasi, duk abin da za ka yi ka ringa yi don Allah. Abu na biyu shine aiki na gari. Shi ko aiki na gari suka ce yana da requirement guda biyu, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗi wannan magana a cikin littafin Madarijus Salikin. Haka al-Imam Ibn Kathir ya faɗi wannan magana a cikin littafin sa na tafsiri, daidai fannin Allah ta'ala wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Aiki na gari shine ka yi shi dan neman yardar Allah kuma ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga daga imani sai aiki na gari, da su ake shiga aljanna. Hatta rayuwar duniya in kana so ka ji daɗin ta, riƙe imani da aiki na gari. Shi sa Allah ya ce man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba Wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Allah ce duk wanda ya aiki nagari, mace ne ko namiji, amma yana mumini, kaga aiki nagari ga imani, sai Allah ce za mu rayar da shi rayuwa tsarkakkiya ta jin daɗi. Malaman tafsirin da daga cikin su Muhammadu Aminu Shinkiti a cikin littafin tafsirin sa na Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an ya ce wannan a rayar da kai rayuwa ta jin daɗi ɗin to a gidan duniya ne, domin ga karina nan ta nuna abin da za a ma a lahira shine wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Za mu saka musu da mafi kyawun da ladan su mafi kyawun abin da suka aikata. To da haka requirement na shiga aljanna abu biyu ne, imani da aiki nagari. Shi sa ya ce innal ladina amanu wa amilu salihati kana lahum jannatul firdausi nuzula, innal ladina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahum arrahmanu wudda, innal ladina amanu wa amilu salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wakum anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'min fa ulaika yadkhuluna al-jannata wa la yuzlamuna nakira. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سيتي لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. Wannan da ayoyi ne da suke nuna cewa imani da aiki na gari to shine rayuwar da zaka kai nasara. Wannan shine rayuwar da zaka yi. Shi sa ce ish ma shi'it, amma ka sani fa innaka mayyit. Kuma Allah yana da alƙawari, baka taɓa ganin mai cika alƙawarin Allah ba. Ba yadda za a yi ka rayu akan imani kuma Allah maɗaukin sarki ya tozartar da kai. Allah baya wannan. Shi sa zaga duk inda malaman sunna suke, ka tuno su duk inda suke, sai sun cika da wato alama ta wato ta husnul khatima. Wannan koda mutum mutuwarsa ta shahara koda bata shahara ba. Yanzu ka ɗauki Sheikh Ja'far Mahmud Adam, abin da ya rayu a kansa shine Alƙur'ani da sallah. Yana cikin karanta Ƙur'ani da sallah aka kashe shi. Haka in ka ɗauki Malam Albani, abin da ya fi shahara a kansa shine hadisi. Ya gama karatun Bukhari ya tafi gida, shi ma aka kashe shi. Kaga ya cika da abin da yake yi. Ka kalli Malam Gero, ba abin da ya fi shahara da shi irin wa'azi. Ya yi tafsiri yau, ya je gurin wa'azi ya dawo, kuma a nan ajali ya kama shi ya rasu. Da ya zo a satin ya zo wa'azi Kano a Rano, bayan ya gama wa'azi ya ringa cewa mutane goodbye, goodbye, goodbye. Ashe wannan goodbye din mai tsayi ce, ba irin wacce muka saba da ita ba ce. Da haka mutane suke cikawa. Za ga ka dubi akwai wani ɗan uwa Albanin Gombe, mun taɓa gamuwa da shi sau ɗaya, wanda aka je aka mai ta'addanci har gida. Za ga Albanin Kuri, sorry, Albanin Kuri, mun taɓa haɗuwa da shi a Ikara. Za ga da ƙarshe dai bayan ya gama aikin alkhairi kuma aka bi shi cikin gida aka kashe shi. Wannan me yake nuna ma shine duk mutumin da ya rayu akan imani to Allah baya tozartar da imaninsa. Allah ba zai taɓa tozartar da imaninka ba. Da haka yi ƙoƙari ka rayu akan imani da ayyuka na gari, kuma ka dage da ikhlasi. Iya daga cikin abin da ke cutar mu shine rashin ikhlasi. Komai so muke in mun yi sai an sani. A cikin magabata akwai wanda zai yi ibada baya bari a sani, ko iyalansa ba sa sani. Wani za a ga ɗabi'arsa shine raba mutane abinci, sai bayan ya rasu za a ga taban ɗaukan buhu, za a ga an daina kawo abincin bayansa ga taban ɗaukan buhu, ake gane ashe shi yake kawo mana abinci gida. Ana son ɓoye aiki, amma mu komai namu sai mun faɗa. Ya yi sallar dare kawai sai ya zo cikin ku ya kama gyangyaɗi. Kar makallahu gyangyaɗi da rana, ai ka san jiya wallahi kwana muka yi muna sallah. To wanda yake ba labari me zai ma? Ba abin da zai yi ma. Ya inganta hadisin Muslim, hadisul qudsi, Allah da kansa ya faɗa ce ni ne mawadacin abokin tarayya. Idan mutum yayi aiki, a cikin aikin sai ya haɗa ni da wani, ya ce sai na bawa wancan. Ba ruwan Allah da aikinka. Shi Allah aikin da yake karɓa shine aikin da aka yi dan shi. Hatta wannan rigingimin da aka ce ana yi, wani malami ya ba da kuɗi, wani suna cewa ba a bayar ba, duk yana daga cikin abin da ya ja mana rashin ikhlasi ne ya ja mana. Yanzu an zo an ce na ba da kyautan miliyan 50, to kai wani bakin ciki ne sa zaka zo ka ce ban bayar ba? Kana nan na bayar? Ko sai na gaya ma? Sai na gaya ma cewa na bayar? To kai wani lada za ka samu don ka karyata ni akan abin da baka da tabbas? Ko me ya jawo ka karyata ni? Me ya jawo ka karyata ni? Kuma shin ni da na ba da kuɗin ni ne na zo na ce na bayar?
Wanda na ba ne suka ce na bayar, wannan kuma isa in hana su ba. Wanda na ba ne suka ce na bayar, to tunda su suka ce na bayar, ni na ce na bayar? To gaskiyar magana, muna da matsala cikin ikhlasin. Shi sa Ibn al-Qayyim yake faɗa a cikin Madarijus Salikin, ya ce irin mutanen da Allah zai sheƙe aikinsu mutane ne da suka yi ɗaya daga cikin biyu ko suka yi duka. Ɗaya daga cikin biyu ko suka yi duka. Ko dai sun yi aiki akan sunna amma babu ikhlasi, a'a, ko kuma sun yi aikin da ikhlasi amma ba akan sunna ba, ko kuma duka, ko kuma duka. Haka Ibn Kathir ya faɗa. Shi sa Allah ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu. Da ikhlasi ake so kai ka bautata wa Allah. Kuma bari in gaya muku wani abu, ko so kake ka zama Allah yana karɓar addu'arka, zama mukhlis. Ikhlasi shi ke sa a karɓa addu'ar bawa. Hadisin Abdullahi dan Umar, hadisin da ke cikin Bukhari da Muslim, mutanen da suka yi tafiya a cikin daji, daga baya ruwa ya zo, suka shiga cikin kogo, wani dutse ya gangaro rufe ƙofar. Kowanne daga ciki da ikhlasi ya roki Allah, ba wai girman aikin ba ne, a ikhlasin ne. Dan ya ce, ya Allah, ya Allah, ka san, suka ce ba abin da zai fitar da mu daga cikin nan gurin sai kyawawan ayyukan mu roki Allah da su. Dan ya ce, ya Ubangiji, ka san ina da iyaye, ina kuma da iyali. In na je na tatso madara, ba na fara ba kowa sai na ba iyayena, sannan sai in ba sauran 'ya'yana da iyalina. Wata rana wani abu ya ɗauke ni, na fita, sai na zo a latti, ga na tatso madarar amma ga iyayena sun yi bacci, amma ni kuma ba zan iya tashin su suna cikin jin daɗin baccin su ba, sannan ba zan iya ba wa 'ya'yana ko iyalina kafin na ba su ba. Ya ce ina tsaye a gurin, yarana suna kuka a ƙarƙashin diga-digaina har sai da iyayena suka tashi, sannan na ba su suka sha, sannan na ba wa 'ya'yana. Ya Ubangiji, in ka yi ka san na yi wannan aikin dan kai, ku yi underline wannan kalma, dan kai, dan neman yardarka, ya Allah, ya yi mana abin da halin da muke ciki. Sai wannan dutse ya gangare dan buɗe kaɗan, amma ba za su iya fitowa ba. Ba wai aikin ba, a'a, Allah in ka san, ai Allah ya san gaibu. Ya ce Allah, in ka san na yi dan kai, to ka mun kaza. Ashe in kai aiki dan Allah, ka roƙi da shi Allah da shi, Allah zai amsa ma. To me riban mai aiki ba dan Allah ba? Dan ya ce, ya Ubangiji, ka san ina da wata cousin sister, yar dan uwan mahaifina ce, duk duniya ba macen da nake so irin ta. Na iya dabara ta, na samu kuɗi na bata dan ne mu'amala da ita mara kyau. Sai da ta yadda ta karɓi kuɗin nan, har na je kanta zan yi zina da ita, sai ta ce kada ka huda zobe ba tare da haƙƙinsa ba. Ya ce daga nan sai na ji tsoron Allah, sai na ɗaga ta na fasa, na ɗauki kuɗin na bata kyauta, na fasa yin zinar. Ya ce ya Ubangiji, in ka san na ƙi yin wannan zinan ne dan kai, kuma na bata wancan kuɗin ne dan neman yardarka, ya Ubangiji, ka yaye mana fita daga halin da muke ciki. Wannan gurin sai ya ɗan ƙara shifting, ya ɗan buɗe, amma har yanzu ba za su iya fita ba. Dan ya ce ya Ubangiji, ka san na ɗebo ma'aikata, na sa sun yi min aiki, sun mun ƙodago, kowa na sallame shi banda mutum ɗaya. Mutum ɗaya tabban sallame shi ba, na ringa haka haɓaka masa dukiyarsa, sai ga garken tumaki, ga garken kaji, ga garken kaza. Wata rana mutumin nan ya zo ya ce in ba shi haƙƙinsa. Na ce kaga wancan duk abubuwan da kake gani naka ne, ɗauki ka tafi da su. Ya ce haba ɗan adam malam, kakka min izgilanci mana. Ya ce wallahi naka ne, haɓaka su na yi suka zama haka. Bawan Allah nan ya kore kayan sa ya tafi. Ya ce ya Ubangiji, in ka san na yi wannan dakkai, ya Ubangiji, yayi mana ƙofar nan, yayi mana wannan dutsen, mu fita mu tafi. Dutse ya buɗe gaba ɗaya, kawai suka yi tafiya su. Duka wannan da ikhlasi suka roƙa. Shi ku aikin ikhlasi baka neman yaban ɗan adam kowaye shi. Shi sa mai ikhlasi ba a sanin sadakarsa, ba a sanin sallar darensa, ba a sanin azuminsa, ba a sanin zumuncinsa, ba a sanin kaza, sai dai ya bayyana ba dan shi ya bayyana ba. Amma dan Allah haka muke. Ranar Litinin da Alhamis mutum zai zo majalisar ku ya zauna ya ta hamma. Ce akar makalla ya kana ta hamma ne, sai ka san yau Litinin ko yau Alhamis. Mana yana gaya ma shi fa azumi yake. To shi wanda kake gaya me zai ma? A gurguje yan uwa, rayuwarmu da kake gani, rashin rayuwa a tsarin da Allah yake so mu rayu shi jefa mu halin da muke ciki. Kuma sai Allah ya jarrabe mu da wata musiba. Mu abin da muke yi muna ganin daidai ne. In ka ga mun zargi wani, To ko dai shugaba ne ko kuma ba addinin mu ɗaya ba, amma mu duk abin da muke yi, impliedly muna nuna cewa mu daidai muke yi. A cikin mu talaka za ka samu mazinaci, za ka samu ɗan luwaɗi, za ka samu 'yan lesbian, za ka samu ɓarawo, za ka samu macuci, za ka samu azzalimi, za ka samu mai saba ma iyaye, za ka samu mai cutar da makota, za ka samu wanda ya sani ya take, duka a cikinmu. Amma duk wannan mu ba mu muka jawa ƙasa bala'i ba, bal ma ba ma ganin muna laifi, gani muke daidai muke. Kuma wallahi idan Allah ya tashi halakar da mutane, da abu biyu ke jarraba su. Haka yi nassanta a cikin Suratul An'am. Abu biyu ne: walaqad arsalna ila umamin min qabli fa akhaznahum bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yatadarra'un, falawla id ja'ahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum wa zayyana lakum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Walakin qasat qulubuhum wa zayyana lakum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Zuciyar ta bushe, sannan mutum ya zo yana mummunan aiki amma yana ganin kyakkyawa yake. In dai aka samu wannan, to al'umma ta lalace. In aka samu wannan, to babu mu babu ci gaba. Wai kun ɗauka da wasa cikin hadisin Bukhari da Muslim da Musnad na Imamu Ahmad da Sunanu Ibn Majah, manzala sai salama ya ce: ala inna fil jasadi mudga. So da yawa mun saba da karatu sai mu raina shi. Eh, zai ce a wannan a cikin Arba'un Hadisi yake, ba komai ba ne. To wannan a cikin Bukhari da Muslim yake. Kuma ba ruwan mu ko a cikin Bukhari, inda ya inganta daga Annabi sallama, mu madmunin abin da yake korwa shine damuwar mu. Yace a cikin jiki akwai wata tsoka, in wannan tsokar ta gyaru, wallahi dukkan jiki ya gyaru. In wannan tsokar ta lalace, to dukkan jiki ya lalace. Wannan tsoka ita ce zuciya. Shi sa na ji daɗi da na ga wannan littafin Mufsidatul Qulub. Akwai littafai da aka rubuta akan amradul qulub, sau da yawa Ahlus Sunna sun kauce musu. Sai ka zo kana takama kai kana karantar da tauhidi, amma kana da cututtukan zuciya amma baka sani ba, na ƙiyayya, na gaba, na hassada. Don duk wanda ya ji maganganunka ya san ba abin da kake promoting a cikin mutane sai gaba da ƙiyayya. Wata fahimta ta Ahlus Sunna, shi ba Ahlus Sunna gane ke kawai ɗariƙa yan wuta ne, su ne kawai yan aljanna, haka yake gani. Wani gane ke kana shiga Izala ko ka zama Ahlus Sunna, musamman ma ya makala sunan as-salafi, to kawai gane yake shi dan aljanna ne kawai saboda wannan sunan. Wallahi na taɓa gaya malam wani abu, na ce Shek Ɗahir Usman Bauchi a ɗan ɗariƙa ne, amma wani dalili ya kai mu a Kano, wata Tofa Local Government. Daga nan muka je makarantarsa. Da muka je makarantar Shek Ɗahir Bauchi, malaman na saba da su. Ni a Rijiyar Zaki ba na rigima da wani ɗan ɗariƙa, saboda na san rigima ta ba da sa ya daina abin da yake ba, amma mu'amala mai kyau kila zai iya sa ya fahimce ka. Kuma ni duk ɗan ɗariƙar da ban ji ya faɗi wani abu na kafirci ba, zan kabbar sallah in bi bayansa. Wannan ita ce rayuwa ta, zan bi. In dai ba ka faɗi wani abu na kafirci ba. Kai, barin gaya ma, akwai kalmar kafircin da ɗan ɗariƙa na iya faɗa bai zama kafiri ba, amma kai Ahlus Sunna ka faɗa ka zama arni. Matsalar mu shine wato daɗin kafirta mutane muke ji. Duk wani littafai da aka rubuta su akan dawabitu takfir inda ahli sunnati wal jama'a ba ma karantawa. Kalmar kafirci wahalar faɗa gare ta. Kafin ka kafirta mutum akwai dalilai da dama. To wannan ba Allah ɗaya rubutu da muka je makarantarsa, aka ce ne suka ce na musu nasiha akan Qur'ani. Na musu nasiha, na ɗan karanta musu harji, suka ji daɗi. Sai suka ce in zaɓi yara guda biyu in jarraba su, da nan na mata da nan na maza, kowa ya dace izu 10. Yaran na mai ja guda uku zuwa huɗu duk ya sha fari a izu 10. Wannan yarinyar da na ja mata uku, ja uku ko huɗu, ɗaya ta samu matsala. Wallahi malam, da na baro gurin sai na tuno wani abu da na karanta a cikin Siyaru A'lamin Nubala. Imamu Zahabi da ya zo kisar wani Isa ibn Ali ibn Isa al-Baghdadi, sai ce dan kalam ne, dan falsafa ne, dan bid'a ne, dan kaza ne. Muna gane? Amma sai Imamu Zahabi sai ce la'allahu ruhima bil hadithi insha Allah. Imamu Zahabi ya ce kaga da na ce mai dan bid'a ne, dan kaza ne, amma ina sa rai shi din in Allah ya yarda, Allah ya masa rahama. A dan falsafa ne, dan kalam ne, amma Zahabi ya faɗi wannan maganar. To me yasa ba za mu ce la'allahu ruhima bil Qur'ani insha Allah? Saboda mutumin nan ya zo ne Qur'ani hidima.
Idan ma kaddara kamar yadda zaka ce kafiri ne, kafiri din ne, ya je can Allah ya gaya mai kafiri ne. Amma mu a nan za mu mai hukuncin musulmi, mu yaba masa saboda hidimtawa alqur'ani dai. Ahli sunna ne ba su iya karatun alqur'ani ba? Malamai ne wani ahli sunna in suka zo suna yin wa'azi da ayat da za su ja sai sun lalata ta, saboda ba su yi suna yara ba, ba su koya ba, saboda ba su koyi qur'ani ba. Kuma abun kunya ne kana ahli sunna a ce wai baka iya qur'ani ba, saboda ahli sunna da qur'ani da hadisi suke yin addini. Misali, abin da zai gaya ma wannan a cikin alqur'ani, gurin da Allah ya ce wa ati'ullaha, ya maimaita kalma ati'ur rasul guri biyar ne a qur'ani. Guda biyar ne. Ya ayyuhal ladina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasul, kaga ya maimaita, wa ulul amri minkum, wa ati'ullaha wa ati'ur rasul wahdaru a cikin suratul ma'ida. Allah madaukin sarki ya maimaita wannan a cikin suratu an-nur: kul ati'ullaha wa ati'ur rasul fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasul illa al-balagul mubin. Ya maimaita wannan cikin suratul qital, suratu Muhammad: ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah, sai ce wa ati'ur rasul wa la tubtilu a'malakum. Sai Suratut Taghabun: wa ati'u Allah wa ati'ur rasul. Dinnan abin da ake nufi shine ka bi Allah, shine ka bi alqur'ani, ka bi manzala sallama, shine ka bi sunna. Kuma haka za ka gani, bari ba ku wani assignment, inda Allah ya haɗa kitabul alkitab da hikima a cikin qur'ani guda 10 ne. Sannan ya haɗa ayatullahi wal hikima guda ɗaya. Guda bakwai daga ciki duka suna nufin qur'ani da sunna. Guda huɗu ne ba sa nufin qur'ani da sunna. Faqad ataina ala Ibrahim alkitaba wal hikmata, wannan ba kitab da sunna ake nufi ba. Wa yu'allimuhu alkitaba wal hikmata wat tawrata wal injil. Wa idha allamtuka alkitaba wal hikmata wat tawrata wal injil wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lama ataitukum min kitabin wa hikma. Amma duk sauran qur'ani da sunna ake nufi. To dan Allah, kai da kake addini da qur'ani da sunna, ko baka iya qur'ani ba, ba wai baka haddace ba, baka iya ba, baka iya ba. Wata rana na bi wani malami ahli sunna sallah, sai zo yana karanta suratul hujurat. Da ya zo ya ayyuhal ladina amanu la yaskar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa lismul fusuq. Ko a Hafsu ko a Warshu, bi'sa lismul fusuq. Shi kuma sai ya ɗauka a Hafsu cewa ke bi'sa ismul fusuq, kawai sai karanta haka. Kaga wannan ba malami. Shi kuma qur'ani talakki ne. Mu ya kamata mu mutunta alqur'ani. To wancan bawan Allah yau alqur'ani wannan hidimar, amma duk sai mu zage shi akan wannan. Mun yadda mu mai da dariƙa ba, mu bai da duk wani abu da suke tafiya akai wanda ya saba kore annabi ba, amma mu babu ba mu da certificate da aka ba mu na ce mu ce wannan arne, mu ce wannan musulmi. Ba mu da wannan certificate din. Kan na tsawaita, ishma shi ita fa innaka mayyit, sai ce wa'mal ma shi'ta fa innaka mujzi'un bi. Aikata duk abin da ga dama, da shi za a ma sakamako. Wa ma tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Ba abin da za a saka muku sai abin da kuka kasance kuna aikata. Shi sa Qur'ani sai ce jaza'an bima kanu ya'malun. Wannan an mun sakamako ne da wuta ko da azaba saboda abin da suke aikatawa. Ma'ana duk aikin da kai, mala'iku suna rubutawa. Ma yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da ka furta, mala'iku suna rubutawa. Ingantacciyar magana shine ba wai na dama ne raqibu wannan atid ba, a'a, na dama sunansa raqibun atid, sannan kuma na hagu ma sunansa raqibun atid. Wa inna alaikum lahafidin kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakfin bil layli wa saribun bin nahar lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa idha arada Allahu biqaumin su'an fala maradda lahu wa ma lahum. Suratul Ra'd ko? To duk abin da ka aikata ko kai waye za a rubuta. To me rage mana? Me shawara shine mai aiki na gari. Mu yanzu matsalar mu hango laifin waɗansu ba laifin mu ba. Ya zama kowa ya zama ɗan raddi, kowa da wanda zai iya jan aya, da wanda zai iya jan hadisi, da wanda zai kaza, wai kowa ɗan raddi ne. Wai yanzu ahli sunna har sun yi wayewar da wani ma wai ya kafa kansa a matsayin shine jagoran da duk wanda ya magana sai ya mai raddi. Wannan irin addini ne.
Kai kawai raddi ne aikin duk wanda ya tsaya raddi, to ba zai haifar da ɗalibai ba. Ba zai haifar da ɗalibai ba. In dai ka tsaya raddi, wallahi ba za ka iya gina ɗalibai ba. Me wani raddi? Wata magana ma in mutum ya faɗe ta, ko tana da illa, a batta da wuce yafi, saboda tattauna ta ma zai sa wanda bai san da ita bai san da ita. Amma wai yanzu ilimin yanzu raddi ne. In raddi ya kamata sai kai raddi. In raddi bai, yanzu Malam Ibrahim ya yi karatu ya yi kuskure misali, me yasa sai na je mai raddi ina da wayarsa? Malam Ibrahim, kaza da kaza da kaza da karanta, da za ka karanta kaza da kaza da karanta. An yi rudu a social media akan carbi, cewa carbi bid'a ne, waye ba bid'a ba ne. Ya za ka ɗauko abin da yake da asali a addini daga magabata ka ce bid'a ne? Matsalar mu ba ma karatu. Ka samo littafin Majmu'atul Rasail al-Mufida na Furaih ibn Salih al-Bahlal, ka kalli yadda ya digesting wannan matsalar ta carbi. Yana da asali tun daga sahabbai, amma ɗaura shi a hannu, rataya shi a wuya, ado da shi, mayar da shi wani abu na addini, bai fa wuce abin lissafi ba. Abin lissafi ne. Da haka za ka carbin ai kala kala ne. Akwai yanzu ma da kawai ɗaura shi a wuya, ɗaura shi a hannu, ado da shi, wannan da haramun ne, bid'a ne. Amma shi ɗin bid'a ne? Ka karanta Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiya, in mai 30 da kaza gare ka, mujalladi na 20. In kuma kana da bugun Daru Ibn Hazm mai mujalladi 20, to a mujalladi na 11 za ka karanta maganganun da Ibn Taymiya yi. Ko Ibn Taymiya ma dan bid'a ne? Eh mana, eh, ka yi da hannu ya fi, wannan shine sunna ma. Amma wancan yana da asalin da ba za ka ce mai bid'a ba, amma kai da hannu ya fi, shine addini, shine hadisin Abu Dawud. Yar matsalar da take karama sai mu zo mu ringa. Wata rana ina karatu, bayan mun tashi da karatu sai wani ɗalibi na rubuta min takarda, ya ce, "Malam, guri kaza akwai matsala kaza." Afon ba takarda bai, kira ni a waya. Sai na duba na ga yana da gaskiya. Sati mai zuwa sai na dawo. Don da ke bin karatunmu na Alwajiz, na yi wajen sati kamar 5 yanzu ban yi ba, amma dai zai ga wannan karatun a ciki. Na ce abin da wannan ɗalibin ya faɗa shine daidai, ni kuskure ne. To me wani matsala a ciki? Ni ban ga wani matsala ba. Kuma dan kayan kuskure na kira ka mu tattauna, to me wani damuwa a ciki? Akwai wani ɗan uwa, ba zan faɗi matsalar ba saboda ina faɗan matsalar za a gane shi ne. Ya ɗauki wani hadisi cikin Ibnu Majah ya bayani. Daga nan Abuja ina Kano sai wani ya kira ni, sai na ce a ba haka hadisi nake nufi ba, amma ina son shi malamin ya gyara fatawar. Da na tashi sai na nemi abokansa guda biyu da suke kusa da shi, na ce Allah wane, ga kaza ga kaza ga abin da malamai suka faɗa, kuma ya magana ya gyara. Kuma na je na gaya babban malaminsa da ya gamsu malaminsa ne, kuma aka mai gyara, kuma ya fito ya gyara. Mu matsalar mu shine ba wai raddi muke so mi ba, tozarci muke so mi. Shi sa in ka sake yanzu wani dan uwan ka je gidansa ma ka ci abinci, to kakka mai ba daidai ba, zai ma raddi wallahi. Sai da ya zo kama kaza gidana sai da ya cinye min wallahi. Kaga ahli sunna yana gorin abinci ba, ko ahli sunna ya taimaki wanda kuɗi wai yana mai gori. Wallahi ba wai alfahari ba, da gori addini ne a ce kowa ya fito ya gorin wanda yawa ni'ima. Za ku sha ni takardar da za mu cika da biro na gori ai suna da yawa. Amma kai da za ka yi gorin, kai wani bai taɓa ma falala ba, kai ba a taɓa taimakon ka ba. Duk masallacin nan tun daga munan ɗin ba wanda ya sai daga hannunsa ya ce ba a taɓa taimakonsa ba. To duk wanda ya gani a bayan ƙasa, duk cikin masallacin nan ba wanda ya sai ce ba a taɓa taimakonsa ba. To za ka ji daɗi wanda ya taimake kai ma gori? Gori addini ne? Allah ya ce la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, kada ku lalata ladan sadakar ku da gori da cutarwa. Tsakani da Allah haka al'umma take. Kuma sai mutum ya fito da wai da ka ji ma ɗan adam wai yana alfahari da zai iya tozartar da wani. Alfahari fa yake, in na ma kaza sai an ma kaza. Addinin mu da ya umarce mu cewa in ka ga aibin mutum ka rufa mai asiri. Man satara musliman satara hulla. Duk wanda ya suturta mutum dan adam, malamai suka ce nan sutura guda biyu ce, Ko dai sutura ta aibi, kila ka gan shi yana zina, kila ka gan shi yana sata, kila ka gan shi yana laifi kaza, sai ka rufa ba gaya kowa ba, to kai ma Allah zai rufa naka aibin. Wasu malaman suka ce a sutura ake nufi. In ka gan shi ba sutura ko yana sutura ba ta da kyau, ka ɗauka ka bashi, kai ma Allah zai ma a duniya da lahira. Amma sai ga wai Ahlus sunna fa alfahari suke za su faddaha mutum, za a kunyata ka. To da ya gaya ma shi masumi ne wai? Da Allah ya ce walladina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah, su waye wannan? Sahabbai ne. Su ne farkon shiga ayar. Su ne wanda suka aikata alfasha ko suka zalunci kansu ta hanyar saba ma Allah, sai su tana Allah. Ashe in dai sahabbai suna cikin wannan ayar, in shiga cikin wannan ayar rauni ne, mu sai mun shiga kafin su shiga. Kuma fa shi laifi da kake gani dan dai tudu ne, amma wani nasa yake takewa ya je na wani. Abin da ne nake so yan uwa shine, wannan hadisin ba yana mana mi abin da ba ga dama ba ne, a'a, nuna mana yake mi abin da ya dace, mi abin da ya dace, domin wannan rayuwa za ta kare, kuma wannan aikin shine zai tasiri a ranar alkiyama. Kamar yadda faɗa, addinin musulunci yana son a suturta mutum. Da Allah bari ba mu ta kissa ta annan Musa da Ubangiji da kuma jama'arsa. In a cikin ku akwai mai littafin al-mashhur min ad-da'if wa ma yughni an, ya kawo kissa a cikin wannan littafin, mujalladi ɗaya ne, amma sai dai ya ce kissar bata inganta ba, amma malamai tun da wa'azi ne suna faɗar ta ba tare da sun ce bata inganta ba. Wata rana mutanen annan Musa sun shiga fari, an san fari ko? Ba ruwa. Sai suka fita bayan gari roƙon ruwa. Sai Allah ya ce da annan Musa, ba zan yi ruwan nan ba, akwai wani mutum a cikin al'ummarka shekararsa 40 yana saba mun, sai ya fito. Shi ko mutumin nan da ya ga an faɗi wannan magana hankalinsa ya tashi, yana jiran ya ga wani ya fito don ya san ba shi ba ne. Sai ga ba wanda ya fito, ya ce to ni ne kenan. Da haka sai ya shiga cikin bargonsa ya ce ya Ubangiji Allah, na tuba, Allah ka yafe mu, Allah ka sutura ni, Allah ka rufa min asiri. Kawai sai Allah ya sako da ruwa, kawai ruwa ya zubo. Da ruwa ya zubo, annan Musa sai je tambayi Allah, ya ce ya Ubangiji, ka ce sai mutumin nan ya fito za ka yi ruwa, amma ya Ubangiji me yasa ka yi ruwan bai fito ba? To ya san gaibu ne? Ai bai san gaibu ba. Sai Allah ya ce da annan Musa, lokacin da bawan da nake ma magana yake saba min na rufa mai asiri, balle yanzu kuma da ya zo guri na ya tuba. Haka Allah ba zai tona mai asiri ba. Wai kai dan kaga wani yayi zina, kai ba kai ba, ka ɗauka iyawarka ce. Wallahi kariya ce daga Allah. Shi kuma ka rufa shi. A malamai suka ce duk mutumin da yana laifi, abu uku za ka yi masa in dai kai muminin arziki ne. Uku daga shi ba na huɗu. In kai na huɗu ka saba wa Allah. Suka ce abu na farko shine ka rufa mai asiri, kar ka bari wanda bai sani ba ya sani. Abu na biyu, na farko ka rufa mai asiri, to abu na biyu shine ka mai nasiha kai da shi in za ka iya, in kuma za ta amfanar. Abu na uku shine ka mai addu'a, Allah ya raba shi da wannan zunubin, kai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare ka. Dan Allah cikin nan akwai an ce ka je ka ga wani. To me yasa muke son mu ji laifin wani dole sai mun je mun faɗa? Me yasa? Gaba ta gaba sai ce wa ahbib man shi'it, ka so duk wanda zaka so, fa innaka mufariqu, ka so duk wanda zaka so sai kun rabu. Zaka so matarka, amma dole ko dai ta haƙura ko ka haƙura. ‘Ya'yanka ko dai su haƙura ko ka haƙura. Abokanka, maƙotanka, abokan da'awarka, duk wani mutum da kake takamar kana so a duniya, to ka so shi iya yadda za ka so shi, amma dai wata rana sai kun rabu. Kai building, ka hayya a mindinka haka cewa wannan duk sanda take masa wata ran sai mun rabu da shi. Wallahi mutum kullum na karanta nan gurin, mutum na farko da yake zo min shine mahaifiyata. Idan na ganni muna hira wata ran sai ce dole fa sai mun rabu, dole sai mun rabu. A da zan faɗi wata magana, na san za ku sha mamaki. A da ni burina ina son mahaifiyata ta riga ni rasuwa. Na san wani zai ce wannan me yake nufi, ko ya sha ƙwaya ne? Dalilin da yasa nake son haka a da shine a lokacin Ni kaɗai ne ɗanta namiji, mahaifina ya rasu, ni kaɗai nake kula da ita, ‘ya'yanta mata ne suna gidan aure. Don haka idan na mutu na batta, to samun mai kula da ita zai wahala. Ni ko ba na son ta wulaƙanta. Wannan yasa nake burin da ta rasu kafin na rasu, ko da kwana ɗaya ne tsakaninmu. In ta mutu yau, ni kuma gobe mutu. Amma a yanzu kuma na fi son ita ta wanzu. Dalili, yanzu ina da mutanen da na san ko na rasu ba za su bar ta ta sha wahala ba, ba za su bari ta sha wahala ba. To amma duk wanda za ka so ka so shi, wallahi sai ya mutu. Babban wanda za ka tuno shi ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk sanda muke masa ya rasu, kuma mun haƙura. Sahabbai suka kiɗime, suka ruɗe. Umar ya ce ma duk wanda ya ce ya mutu sai ya sare masa kai. Sai da sai na Bakar ya hau mumbari ya yi khutba, ya ce man kana ya abudu Allah fa inna, ya ce man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana ya abudu Allah fa inna Allah hayyul la yamut. Ya karanta ayar wa Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. In dai Allah kake bauta, in dai Annabi sallallahu alaihi wasallam kake bauta, to ya rasu. In kuma Allah ke ba, to yana nan, ba zai mutu ba. To dan Allah, mutuwan nan da ta zama dole, dan uwana, wannan tambayar na wajahar da ita zuwa gani da waɗannan malaman akan teburi da kuma ku. Dan Allah, mai ka tanadar mata? Ita wannan mutuwar mai ka tanadar mata? Dan Allah, yanzu raddi zai amfani ku a ranar lahira? A ce ya Ubangiji, ni rayuwa ta gaba ɗaya raddi ce. Ka je gaban Allah kawai raddi. Ko mai yin raddin ga bai haddace izu 5 ba fa. Wani irin raddi ne wannan? Ga bala'i a gabanka, ga falala a gabanka, baka samu ba. Manzo Allah sallallahu hadisin Bukhari, hadisin Uthman dan Affan, da wasa zai ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Dan Allah ku kalli hidimar da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yi da hidimtawa addini da yi. Wallahi in kana karanta littafin sai ka ɗauka wannan aljani ne, ba dan adam ba ne. Amma tare da wannan yake nadama a ƙarshen rayuwarsa, dama Qur'ani kaɗai ya tsaya hidimtawa, dama Qur'ani kaɗai ya tsaya hidimtawa. To yanzu dan Allah, kai me kake yi a rayuwa? Mun zo muna haifar da gaba da kiyayya. Babu laifi ka faɗi wata mas'ala in ma raddin wannan mas'alar, wannan babu laifi. Amma duk lokacin da nan fara cewa mai kwalakwalan ido, mai katin ciki, mai alkyabba ba guga, mai zura-zuran ido, to wannan cin mutunci ne, ba addini ba ne. Don waye yake yin halitta? Allah. Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Da haka ba ruwanka da sakshiyan ko mutum laifi ya ka kama shi, kaddara yayi zina ka kama shi yana zina, sai ya zo wata fatawa da ta saba taka, haramun ne ka ɗauko wancan, kai da na kama kana zina, wannan fadiha ne. Bari in gaya muku wani abu guda ɗaya. Wallahi in ka kalli ayar da ke cikin Suratul Isra da Allah ya ce walaqad karramna bani Adam, bani Adam fa ya hada da kafiri da ɗan iskan musulmi da nagartaccen musulmi, amma Allah ya ce duk ya mutunta su. Shi isa bari in gaya muku wata magana, duk mutumin da wai ka dage sai ka tozarta shi, in kai wasa sanadiyar wannan tozarta shi ɗin da ka tafi, kai kuma zaka tozarta. Barin ɗauko mutu wata ƙadiyya take a Kano in gaya muku. Mun yi gwamna da ya wuce, ana ce mai wannan Gwamna Abdullahi Umar Ganduje. An yi shi a Kano. Bayan ya bar gwamna ya samu ci gaba, ya zama shugaban jam'iyya na ƙasa gaba ɗaya. Wai Ganduje baya laifi ne? A'a, yadda kowane ɗan adam yake yana yin laifi. Amma me yasa baya zuwa ƙasa a lokacin da ake so a zo ƙasa? Abu biyu ne, wallahi abu biyu ne. Abu na farko shine taimakon addini da musuluntar da maguzawa. Zai girma malaman addini, zai mutunta addini, kuma zai musuluntar da maguzawa. Wannan shine sirrinsa na farko, ni a iya fahimta ta. Sannan sirrin Ganduje na biyu, ban san wani mutum da a Kano yake da makiya wanda suke son dole sai sun tozartar da shi ba irinsa.
Amma sai Allah ya kau da kansa daga laifukansa, sai ya zo tun da ya ce walaqad karramna bani Adam, yake so ya tabbatar masa da wannan karamar tasa. Malakun ɗan siyasa da zaka bi shi ya yi gwamna shekara 4 ko shekara 8, ka ce wai ya tafi salin alin, sai yan kaɗan. To wannan yasa yake ci gaba. Me yasa yake ci gaba? Saboda na farko kulawa da addini, na biyu makiya sun sa shi a gaba sai sun tozartar da shi. To shi sa kar ka yadda, ba kuma idan bai da laifi ba ne ko kuskure, a'a, sai dan wancan aikin da yake wa addini, saboda Allah yana da ka'ida. Wallahi idan muna son Allah ya kula mun shiga cikin bala'i, to mu kula Allah lokacin da muke da dama. Ta'arraf ila Allah fi rakha'i ya'rifka fi shidda. Bari mana misali da mutum biyu kuma a cikin Alqur'ani. Ka ɗauko Annabi Yunus. Allah ba mu labari cewa Annabi Yunus ai ya shiga cikin kifi a ruwa, kuma Allah ya faɗi dalilin da ya sa Annabi Yunus ya fito, da ya ce wa inna Yunus laminal mursalin idh abaka ila al-fulki al-mashhun fasahama fakana min al-mudhadin faltaqamahu al-hut wa huwa mulim. Sai Allah ya ce mai falawla annahu kana min al-musabbihin. Ba dan ya kasance cikin masu tasbihi ba, masu da'a ga Allah ba, lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'asun. Amma fa nabaznahu bil ara'i wa huwa saqim wa ambatna alayhi shajaratan min yaqtin wa arsalnahu, kaga ya zama manzo ma bayan an fito da shi, wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun. Kaga da ƙarshe fito daga cikin kifi kuma aka aika shi a matsayin manzo, saboda mai da yana da'a ga Allah. Annabi Musa lokacin da zai fita daga gari, Fir'aun da jama'a suka fito, mutanen Annabi Musa mai suka ce inna lamudrakun. Amma ce kalla inna ma'iya rabbi sayahdi. Allah ya ce fa auhayna ila Musa an idrib bi asaka al-bahr fanfalaqa fa kana kullu firqin ka tawdil azim. Kai a cikin surat Yunus ma sai ya ce wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra fa atba'ahum fir'aun wa juluduhu baghyan wa adwa hatta idha adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'ila wa ana minal muslimin. An halakar da Fir'auna, wai so yake musulunta. Allah ya ce haba Fir'auna, al'ana sai yanzu, baka asaita qablu kunta min. Kaga shi ya zo zai musulunta, amma tun da can mai barna ne, Allah bai karɓi musuluncinsa ba. Amma Annabi Yunus da Annabi Musa da aka zo za a halakar da su, wannan kifi ya halakar da shi, wannan mutane su halakar da su, sai Allah ya kawo tanyo da agaji. Shine ta'arraf ila Allah fi rakha'i ya'rifka fi shidda. Wallahi da 'yan siyasa sun sani, ba abin da za su kula sai addini, sai malaman addini. Su yi addini, su taimaki addinin, su taimaka malaman addini. Ran da suka zo zaɓe, to sai Allah ya zo ya kawo musu tanyo da agaji, su ma ya biya musu bukatarsu. Wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhi. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Amma wasu 'yan siyasa gaba suke da malamai fa. Kullum su ake a yada propaganda dan a cutar da malamai. Akwai wasu lauyoyi guda biyu a Kano da 'yan jarida guda biyu. Satin da ya gabata dira suka akan malamai, wai akan wai kidnapping da ake da kaza da kaza, malamai ba su ba da wajibinsu ba. Ka je dan boko sha sha sha, wai shine zai zo ga mutumin da ya haddace Qur'ani, ya haddace hadisi, wa abin da zai yi. In ban da shashanci kai zaka faɗa? Ma'ana dole sai an cire martabar malamai. A cikin bayanin ma suke faɗa wai abin da yasa malamai ba sa so su bayani, wai saboda malamai wai suna jin tsoron ƙashin miyarsu. To wani malami ne haka? Me ba a faɗa ba lokacin da siyasa tana hatsari ma, da Malam Ibrahim da Malam Musa ba risk inda ba su ɗauka ba. Na yi huɗu ba akan tsananin da Najeriya ta shiga zamanin shugaban da ya wuce. In na ce ma da wane da wane a cikin gwamnatin kira ne, za ka sha mamaki. Lokacin da za a sa waɗansu daga cikin hukuma su kira ka, su ja hankalinka da wayo da dabara kuma kashe ne, ɗan uwa duk ba su sani ba. Amma sai a ji ringa cewa malamai sun yi kaza, malamai sun yi kaza. Kuma wallahi tallahi har yanzu na rantse da Allah shi kadai, na rantse da Allah, ba mutanen da suke bayar da wajibinsu irin malamai. Malamai za su karantar da al'umma. Malami ne zai je a bashi shinkafa buhu 50, buhu 100, ya zo ya tare ta ya ba mutane su ci. Malami ne duk wanda yake da buƙata, buƙata da ke ganin ta a wayan nan har ajiye ta miki, duk ran da aka samu kuɗi a je a biya wa mutum buƙatar shi. Wanda su da za a ba su, su 'yan siyasan ko 'yan bokon ko 'yan duniya, ba za ka ji labari ba. Palliatives da aka ba mutane miliyan biyar biyar a cikin sauran state, ina yake? Yana ina? Ya uwa, mu ji tsoron Allah, mu aiki na gari. Gaban mu ta ƙarshe sai ce wa'alam Ka sani anna sharafal mu'min, ɗaukakan mumini, qiyamuhu bil layli ko salatuhu bil layli, wata riwayar shine tsayuwarsa cikin dare. Ka tsaya a cikin dare kai ibada, kai sallah. Ba lokacin da sallah tafi daɗi irin cikin dare. Ka san dare na uku, kamar yadda inganta hadisi, Allah na sakkowa zuwa sama ta ɗaya. Wa zai nemi gafara a masa? Wa zai nemi rahama? Wa ke da buƙata? Wani malami daga cikin malamai ce, dan Allah ba za ka ji kunya ba lokacin da Allah yake wannan shela, kai kuma kana bacci? Wani farabarsa da sallar dare tun da azumi da ya wuce. Wani mai baiti ya ce wai in dai mutum zai zo sallar isha ya yi ta a jami'i, sai ya je fara bacci, ba zai tashi ba sai an kira asuba, ya raka fajiri, ya zo a yi sallar asuba da shi. In dai wannan ita ce ɗabi'arka, to kai gawa ne. Wa man nama kullal layli tarkan li wurdihi fakabbir alaihi arba'an limamatihi. In dai baka tashi cikin dare kai sallah, gawa sunanka. Eh, zaka zo a yi sallar isha da kai, kila ma kai nafila ta rawatib raka'a biyu a gidanka, kamar yadda hadisin Abdullahi dan Umar da Aisha da Ummu Salama suka jero rawatib. To la'alla kana ma yin wannan, kuma sallah asuba zaka samu raka'atul fajri da aka ce khairun minad dunya wa ma fiha. Ka zo masallaci kai sallah asuba, kana cikin zimmar Ubangiji. Amma wannan malami ce in dai haka ɗabi'a ka take, to ai makabbara 40, kabbara huɗu, kawai ka zama gawa. Kuma gaskiya ne, kana mumini baka tashi cikin dare kai sallah, abin kunya ne. Allah na shela, waye yake neman kaza in masa, waye yake neman kaza in masa, kai kuma kana bacci. Na Allah ya dace da mumini. Wajibi ne mu ringa sallar dare, mu ringa kafa goshi a ƙasa, mu ne wa Allah magiya. Bari in gaya ma wani sirri: duk mutumin da ya jure wa tashi cikin dare, ya sa goshi a ƙasa ya roƙi Allah, ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, duk abin da ka sa a gaba sai ka fi ƙarfinsa. Wai kun san me yasa mutane suke addu'a buƙatar su ba ta biya? Ibn Taymiyyah ya gama magana. Idan aka ce matsalar ka ta kai girman littafin nan, sai ka zo kai addu'a daidai wannan wayar, to buƙatar ka ba ta biya ba. Dole mukawama ce tsakanin buƙata da addu'a. Idan addu'arka kamar wannan, idan buƙatar ka kamar wannan wayar take, sai kai addu'a kamar wannan littafin, kamar kifta da bismillah, za ka ta biya. Kuma dan Allah kai baka jin kunya a ce baka addu'a, baka roƙon Allah? Allah ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan amsa. Allah na karya alƙawari ne? Amman yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ard. Manzo Allah cikin hadisi ingantacce cikin al-adab al-mufrad ya ce man lam yas'alillaha yaghdab alai. Duk wanda bai roƙon Allah, Allah fushi yake da shi. Malam, ka dage da roƙon Allah in Allah bai fidda kai ba. Ba wata matsala da za ta samu in sa Allah a gaba ina roƙonsa da Hausa ko da Larabci, wallahi sai Allah ya biya mu. Wallahi ni ban taɓa ba. In dai na sa a gaba nayi tayi nayi tayi, shi kuma Allah ni naci nake masa, in naci sai an mun. Shi sa wani baka shawara ya ce kaga ka daina roƙon ɗan adam buƙata, ka roƙi wanda ƙofarsa ba ta rufuwa, kullum abu da take. Sai ce shi Allah fushi yake in ba a roƙonsa, amma shi kuma ɗan adam ana roƙonsa ne yake fushi. Ɗan adam in ka roƙe shi yau, gobe jibi za ku ɓata. Amma Allah in ka roƙe shi yau yama, sai ka ƙara kima a wajensa. Gobe in kai haka za ka yi ta kima a gurin Allah. Ya san baka zuwa da buƙatar ka gurin kowa sai wa? Sai Allah. Mu dage da sallar dare yan uwa, akwai sirra a cikinta. Kai ko ciwon siga yake damunka, ko ciwon hawan jini, ko ciwon hanta, ko ciwon liba, wallahi inda za ka daɗe da daddare kana sallah kana azumi sai ka warke. Ina tabbatar ma za ka warke. Sannan abu na ƙarshe sai ce wa izzahu istighna'uhu 'anil nas. Ƙimar mumini da mutuncinsa da darajarsa shine ya wadatu daga kayan mutane. Ya wadatu daga ina? Daga kayan mutane. Na karanta hadisin wasu sahabbai su bakwai ko takwas ko tara da suka yi manzon Allah mubaya akan addini. Da ƙarshe sai kira sai ku zo in ga muku wani abu. Ya ce kada ku roƙi kowa komai, kada ku roƙi kowa komai. Ka san me yasa mutane suke ganin buƙatar su ba za ta biya ba a gurin Allah? Wallahi ba su da yaƙini ne. Bari in gaya muku wata tajriba. Wata rana na zo ina neman 100,000 zan yi amfani da ita gobe. Tsakar dare da tashi na roƙi Allah, Sai na ce Allah ya ban 100,000. Ina yin wani program a rediyo, na zo ina tsara yadda zan je ne program ɗin, kawai na ga wayata ta haske. Ina duba sai na ga 200,000 ta dira. Sai na fara jin haushi na ma miliyan 20 na ji. Wallahi sai na ji ina miliyan 20 na ji, kaga da ta zama 40. Ka daina roƙon mutane, ba za ka yi daraja a gurinsu ba. Na so a ce hadisin nan zan iya mai bayanai sosai, amma sai dai lokacin ba zai isa ba. Da haka yan uwa, mu ji tsoron Allah. Kun ga wannan yan uwantakar dan ta tabbata, Annabi sallama ya hana mu taɓa wa juna abu uku: jini, dukiya da mutunci. Manzo Allah ya haramta mana wannan. Kar ka taɓa jinin ɗan uwanka musulmi, kar ka taɓa dukiyar ɗan uwanka musulmi babu haƙƙi, kada ka yadda mutuncin ɗan uwanka musulmi ya zube. Wannan abin da muke akan social media da wajen majalisi, gurin majalisi ba gurin huta haushi ba ne. Duk wanda kaga ya tsaya yana zage-zage a majalisi, ba zai iya sa littafi ya karanta ba. Wannan alama ce ta mutum ba zai iya ɗauko Mufsidatul Qulub gashi ya sa ɗalibai su koya, su rinka ganin Malam Ibrahim shi ya koya mana wannan littafin. To tunda mutum ba zai iya wannan ba, sai ya kama zage-zage. Shi kuma zage-zage ba wai ku da kuke zuwa makaranta ba, dan iska a gari ma, dan ƙwaya, sai ya kirkiro zagin da ba wanda ya sani. To gaskiya yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu gyara tsakaninmu da Ubangiji. Abin da zan rufe da shi na ƙarshe, hadisin Abdullahi dan Umar, a sorry, dan Amr dan As, da yake cikin Sunan Ibn Majah. Aka tambayi Manzal sallama cewa a cikin musulmi waye yafi kowane musulmi? Sai ya ce kullu mahmumil qalbi saduqul lisani. Ibn al-Athir a cikin An-Nihaya ya ce idan ka ce, in kana so ka ce, idan ka ce khamamtul baita, idan ka ce khamamtul baita, abin da ke nufi shine na share gida, na tsaftace shi. Muna gane ha? So sai manzo Allah ya ce to wanda ya fi a cikin musulmi ce kullu mahmumil kalbi, duk wanda yake da wankakkiyar zuciya, saduqin lisani, duk wanda ya zama yana da gaskiya harshe. Sabai suka ce saduqul lisani na arifu, ya ma'aikin Allah, mun san waye saduqul lisani, waye mahmumul kalbi? Sai manzo Allah ya ce huwa taqi annaqi, shine wanda ya zama a zuciyarsa akwai tsoron Allah, sannan zuciyar kuma a tsaftace ciki, ba ta da irin cututtuka. Duk abin da ke cikin amradul qulub da mufsidatul qulubu babu a cikin mufsidatul qulubi, babu a cikin zuciyarsa. Huwa taqiyyun naqi. In har yanzu ba gane ba, sai ce la ithma fi, zuciyar da babu zunubi, wala bagya, babu zalunci, wala ghilla, babu hasada, an babu kullatar wani, wala hasad, kuma babu hasada. Duk wannan in kana so zuciyarka ta zama mai tsarki, sai ya zama la ithma fihi wala bagya wala gilla wala hasad. Amma mu da kiyayya muke wa yan uwa raddi. Yaushe ka samu damar yin wani raddi? Yan uwa, mu gyara zuciyarmu. Wallahi in zuciyarmu ta bata gyaru ba, abubuwan ba za su gyaru. Wallahi malam, ni a iya fahimta ta, irin wannan littafan su muke buƙata a halin yanzu, a wanke zukatan mutane. Ka yadda da Allah, saboda in zuciyarka akwai matsala ba za ka yadda da Allah ba. Ka yadda da Allah, ka miƙa al'amarinka zuwa ga Allah. Ku yi haƙuri ko na tsawaita. Akwai wani ɗalibina, ɗalibina ne, na koya mai karatu ne komai. Lokacin ni da shi gaba ɗaya secondary school muka gama. Sai tafiye diploma, ni kuma ina da wata makaranta, Imam Malik a lokacin. Da ya gama makaranta ya zo ya shiga cikin talauci. Muna da wata makaranta, wannan kuma karantarwa nake a cikin ta tafis ce, Markazul Qur'an. Matar ta iya Qur'ani. Nace ka ga yanzu tunda baka samun nace fa ne sosai, matarka ta zo za mu ɗauke ta, tunda ni ne shugaban yamma, mu ba ta aiki. Kai kuma ka zo mu zauna tare. Daga nan na zo nima ina so na je ne diploma. Sai na ce masa kula da wannan makarantar da kuma wasu yara, akwai wasu aminai na, ce iyayensu suna da girmama addini da masu addini, za ka samu sauƙin rayuwa. Ni kuma na tafi makaranta. Wato ɗan adam ban san me na masa ba, sai da duk duniya ni ne baya su. Na koya mai karatu kuma na mai wannan al'amari, duk duniya ya zama ni ne baya su. Duk abin da zai min daga makirci sai rigima. Na je na gama diploma, na je ne digiri, yana nan da diploma shi.
Na je law school na dawo. Wannan bawan Allah sai ya samu koyarwa. Ya ɗan ringa dai wani abubuwan shi, amma na halali, ba wai na haramu ba. Sai zo yana gina wani gida. Wallahi sai da hassada ta kama ni a cikin raina, kuma ni ba na so, kuma na rasa yadda zan yi. Yadda ne maganin wannan, in na tashi cikin dare zan yi sallah, sai na ringa roƙa masa Allah akan Allah ya ba shi damar ƙarasa wannan ginin nasa, ya ma hore mai wani. Na manta da kaina wallahi. Kullum da daddare na tashi nake yi wa addu'a. A inda ya gina gidansa sai da Allah ya ban gida. Sannan kuma Allah ya ban waɗansu gidajen a wani gurin. Na ma tashi daga nan inda yake muka ma rabu gaba ɗaya, sai dai in mun gamu mu sallama, mu waɗansu abubuwa na addini. Na ji kuma ba na jin haushinsa. A yanzu in na gan shi da matsala zan iya ɗaukan abu na bashi don ya warware matsalarsa. To amma asali shi ɗan ya so yi amfani ne kuma karya shi. Ko mutum ka ji hasada za ta kama ka dan ya ma wani laifi, tashi cikin dare roƙa masa alkhairi. Kun san me dalili? Hadisin Muslim. Idan kai wa ɗan uwanka addu'a a gaibu bai sani ba, kai kuma Allah zai ajiye mala'ika ya ringa roƙa ma. Yaƙini duk irin abubuwan nan za su faru. Imamun Nawawi ya ce magabata in suna son su samu biyan buƙata sai su ringa roƙa wa 'yan uwansu. Misali, ina son mota, tsakar dare na tashi sai ringa roƙa Malam Ibrahim, Allah ya bashi mota, Allah ya bashi mota. To ni mala'ika ne zai ringa ce Allah ya bani mota. To su magabata in mutum yana son abu sai ya roƙa ɗan uwansa, shi kuma sai mala'ika ya roƙa masa. Da haka suke kirda don neman abu a gurin Allah. Amma mai zo ni gani wannan rigar da Malam Ibrahim ya sa, wani yana nan wai aka maka Allah ina samu ne ko ya shiga bila. Amma na ga ɗan Kano ne, ko an gani da zindimin mai riga ba wanda zai ce min bila na shiga ko na ka ziyara. Ƴan uwa, mu kai mai irin wannan wa'azin, Allah maɗaukin sarki zai taimake mu. Ɗan abin da kuka ji a cikin wannan wa'azin da na yi, duk abin da kuka ji na daidai, to wannan daga Allah ne. Kuma Allah in yana so amfana da kai, sai ya sanya kalmomi masu amfani a harshenka, sai mutane su amfana. Ina roƙonku, duk abin da waje na alkhairi ku roƙa min Allah, Allah ta'ala ya karɓa. Domin ba abin da masu sauraron wa'azin ba za su taimaka mana da shi irin addu'a. Wallahi akwai haɗari mai yawa a gabanmu, akwai mutuwa, akwai hisabi. Wannan akwai damuwa a ciki. Na farko, baka sanya za ka mutu ba, akan imani ko ba akan imani ba. Na biyu, baka sanya za yi da kai a lahira ba, kana cin yan aljanna ko kana take ba perfection a rayuwar ɗan adam. Mukan iya yin abubuwa wanda ba daidai ba a cikin tsarinmu, balle ma Allah ya halicce mu da ɗabi'u wani lokacin masu kyau, wani ɗabi'un namu za ga sai yadda ka gansu. Ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana albarka da ni da ku baki ɗaya da sauran malaman nan. Ina roƙon Allah ta'ala abin da na faɗa na kuskure, Allah ya cire shi daga zukatanku, ya mantar da mu shi baki ɗaya, ya tabbatar mana da alkhairi. Muna roƙon Allah ta'ala halin da muka shiga ciki yanzu na caccakar juna da neman aibin juna, Allah ya tsare mu daga wannan fitina. Wanda suke cikin fitina kuma muna roƙon Allah ya yaye musu. Allah ya sa aljanna ce makomanmu. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ya mana albarka, Allah ya mana albarka. Allah ya sanar da mu abin da mu sani ba, Allah ya fahimtar da mu abin da mu fahimta ba. Ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa kamar yadda muka haɗu a nan gurin gaba ɗayan mu, yadda muke kallon fuskar juna, Allah ya sa duka aljanna makoman mu. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.